Ilimin yadda ake yin jima'i kashi na farko. Barka da zuwa Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau wannan tasha tamu ta Tutar Arewa za ta ɗan yi tsokaci ne, ko kuma in ce za ta yi tunatarwa ne akan ilimin yadda ake yin jima'i kashi na farko. Sai ku kasance tare da ni domin jin cikakken wannan bayani. Bismillahirrahmanirrahim.
DJ Sauti on the beat.
‘Yar uwa, yana daga ilimin da ya kamata a dinga sanar da mutanen da suka mallaki hankalin kansu shine ilimin jima'i a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ɗayanku ya afka wa matarsa kamar yadda jaki yake afka wa jaka. Idan ɗayanku zai je wa iyalinsa, ya kamata ya aika ɗan aike. Wato ya kamata a ce kafin ya kwanta da matarsa su gabatar da duk wani wasa da zai motsa musu sha'awa domin samun gamsuwar su kansu ma'auratan. Sannan idan mutum ya sadu da matarsa, bai kamata ya gaggawar fitar da jikinsa daga cikin mutuncinta ba, har sai wannan matar ta samu gamsuwa daga gare shi. Saboda wata matar ba ta samun gamsuwa a daidai lokacin da shi mijin ya samu gamsuwa, har sai ya jira ita ma matar ta samu tata gamsuwar. Wani mutumin ba ruwansa, da zarar ya samu gamsuwa da matarsa, ko da iya wasan da suka yi ne, to fa shi ya riga da ya gama, babu ruwansa da ita, babu abin da ya yi masa zafi. Kun ga wannan shine ƙarshen rashin adalci. Kuma mafi akasari wannan matsalar tana faruwa. Kai idan ka ga ka samu gamsuwa, ita ko da bata gamsu ba, ba damuwarka ba ne ba. In fasu ma akwai wanda za ka ga matar tana buƙatar mijin, amma idan ta mishi magana yana wani ciccin magani, yana wani nuna mata ai ba shi ke buƙata ba, don haka ba zai iya biya mata buƙatar ta ba. Ita an ce idan ka neme ta bata zo ba, tana da zunubi, mala'iku za su rinƙa tsine mata. Kai kana tunanin idan har baka biya mata buƙatar ta ba, alhali tana buƙatar ka, albarka za su rinƙa sanya maka? Haba mana, ya kamata a ce mun gyara. Wannan matsala ce wacce take da babbar matsala a tsakanin ma'aurata, saboda akan hakan da yawa wasu za su iya shiga wani hali, musamman idan aka samu wacce ba ta iya riƙe kanta. Don Allah maza ku gyara, wannan matsala ce babba. Wata matar kuma tana da doguwar sha'awa, saboda haka idan mijinta bai yi wasa da ita ba, sannan bai jira ta samu gamsuwa daga gare shi ba, to maniyyin da yake a jikinta ba zai sauko ya haɗu da nasa ba, sai dai ya tsaya mata a mararta. Daga nan kuma sai ciwon mara, sai ciwon ciki, sai ciwon kai, sai kuma wani ciwon na daban wanda zai iya samun gabanta. Wannan kashi na farko ne da muka kawo muku. Sai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu ta Tutar Arewa TV. Insha Allah zuwa gaba za mu kawo muku kashi na biyu da ma sauran abubuwa masu muhimmanci a wannan tasha. Mun gode sosai. Kada a manta a danna mana subscribe, a danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.